Kana nan da ranka, in ka aikata shirka haka siddan, daga baya kuma sai ka daina, tana nan tana bin ka, Allah na bin ka bashin ka tuba. In ba haka ba, ka tuba, wuta za ka tafi. In ka shiga kuma ba za ka fito ba, domin baka tuba ba. So ya kamata mutane su iya tantance wannan babin. Mutum yana da ran shi sai ya aikata shirka, sai ya daina, denawa kawai yayi, to sai ya tuba sannan Allah ya fi mai. Amma dan ya daina, daga baya ya zo ya rayu shekara 50 ya mutu, ya mutu a matsayin mushriki ne dan bai tuba ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Saboda haka jama'a ku kiyaye, duk wanda ya laifi na shirka, matuƙar bai buɗe baki ya tuba ba, ko da ya bari, to wajibi ne zai shiga wuta. Kuma in ya shiga, zai shiga a matsayin shi na mushriki ne. Na haka ka koma cikin Abdurrahman al-Akhdari ka ji me yake cewa dangane da tuba, cewa wa shurutu taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi in kana mutalabbisan biha. Na farko ya ce annadam, nadama, wan niyya Allah ya'uda, da ƙudurta niyyar ba zai sake koma wannan laifin ba. Waɗannan fa ana faɗin sharuɗan su kansu tuba ɗin ne. To yanzu bari da ya aikata, barin aikatawa, barin yi, daina yi, ya sa ya cika waɗannan sharuɗan? Bai cika ba. Don haka wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune da matar shi a Sayyida sai a Aisha, sai ya ce inna aba raghal ko inna aba righal finnar, Abu Raghal yana wuta. Sai ta ce, ya manzan Allah, Abu Raghal ɗin? Eh. Ya ce yana wuta. Ya manzan Allah, mun ji labarin an ce yana ciyar da marayu, yana taimakon talakawa, yana sadaka, yana siyan bayi, yana yantawa. Manzan Allah ya ce gaskiya ne, innahu lam yaqul astaghfirullah yawman. Yana yin shirka, amma kuma ga waɗannan ayyuka yana yi, yana sadar da zumunci, yana siyan abinci, yana ba talakawa, yana yanta bayi, yana sadaka, yana taimakon marayu. Amma tun da yake, Annabi ya ce bai taɓa cewa Allah na tuba ka gafarta min wannan shirkar ba. Abin da ya kai shi wuta kenan. Saboda haka jama'a ku ji, shirka nau'i biyu ce. Mafi girma daga cikin biyun, Allah baya gafarta tan aka aikata sai an tuba. Don haka ka taɓa zuwa wurin ɗan tsubbu ko ɗan duba, ko ka taɓa sujuda ga wani wanda ba Allah ba, ka buɗe baki ka ce ya Allah na tuba ka yafe ni. Kai istighfari, da Hausa ne, da Yarabanci ne, da Inyamuranci ne, da kowane yare, amma dai ka shaida wa Allah cewa ka tuba. Wa huwa an yattakhidha min dunillahi niddan, shine mutum ya ɗauki wani wanda ba Allah ba a matsayin abokin tarayya. Ku duba, ɗaukar wani kana bauta mishi wanda ba Allah ba, to ka mai da shi abokin tarayyar Allah, domin Allah shi kaɗai ya yi ka, to shi kaɗai ya cancanta ka bautawa. To daga lokacin da ka zo kana bautawa wani wanda ba Allah ba, to ka ɗauki wannan a matsayin abokin tarayya. Kamar yadda a cikin hadisin ƙudusi wanda al'imamu Muslim ya ruwaito, Allah da kanshi yake cewa akhluqu wa yu'badu ghairi,